لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ba haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya sake kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci domin ci gaba da karatun wannan littafi mai falala da albarka, Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-A'yan, wanda sharhi ne na Mukhtasar na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ji kansa da rahama. Har zuwa wannan lokaci muna nan cikin wannan fasali na abin da ya shafi haila, ko kuma in ce mun zo ƙarshen bayani dangane da abin da ya shafi wato jinin haila da hukunce-hukuncensa da alaƙar da yake da shi da abin da ya shafi wato gabatar da ibada. To wanda sabon karatunmu na yau fasali ne wanda yake fin nifas, wato fasali da zai bayani a cikin abin da ya shafi jinin biki. Jinin nakin na abin da ya kamata mu riƙe shi ne jinin naki ko al'ada irin ta mata ta kasu kaso guda uku. Kashin farko ta ce ta haila, wato jinin da yake zuwa a dukkanin wata-wata, wata kuma yana iya zuwa mata ƙasa da haka, wato makonni 2 kenan, zai zuwa mako 2. Shi yasa muka yi bayani a baya cewa wata mata tana iya gama iddarta ta rabuwar aure a cikin kwana 45. Wasu malaman ma suna ganin za a iya zuwa mata a kwana 10, da haka a cikin wata ɗaya sai ta iya gama iddarta. To sun bambanta, sun karkasu, sannan akwai yanayi na wurin zamantakewa, akwai wuri, akwai batun cimaka. Wannan dai yana kawo shi yasa wasu yaran sukan fara da wuri, wata daga 9, wata 10, 12, wata sai ta kai 14 ma bata fara ba. Amma mun yi bayani ƙasa da haka shine malamai suka ɗan samu saɓani a kai cewar yaya wannan wani hukunci zai ɗauka. Da yawa suka tafi akan cewar ba zai ɗauki hukuncin al'ada ba, zai ɗauki hukunci ne na jinin rashin lafiya, kamar yadda wadda su kuma suka tafi akan idan ya zarta 50 ko ya zarta 60, saboda haka shi ma zai tafi akan na larura ne. To kuma da yawa malamai suka tafi akan cewa ainihin wannan za a ƙirga shi matuƙar in dai mace ce, to kawai nadir daga ciki suka ce kawai za a lissafa shi a cikin wannan hukunci na al'ada kamar yadda ya saba. To wannan fasali fil nifasi, fasali da zai mana bayani akan abin da ya shafi jinin biki. Malai ya ce wa nifasi kal haidi fi man'ihi, ce shi nifasi jinin bikin nan to kamar jinin haila ne cikin abin da yake hanawa. Na manta ba mu kai ƙarshen batun rabe-raben ba, ce akwai haila, akwai istihada, akwai nifas. To su ne guda uku. Wancan na haila shine mai zuwa duk wata-wata da wanda yake tabbatar da mahaifar mace babu komai, cewar babu yaro a ciki, wanda kuma shine a lokacin da aka tabbatar da bayan ta yi tsarki, ko da akwai rigima akwai buƙatar rabuwa, to a rabu. Wannan shi ake kira saki na sunna. Idan kuma tana cikin al'adar sai ya zama ce aka sake ta, to wannan kuma ya zamanto sakin bid'a wanda yake ba daidai ba ne, ba a so a yi. To sannan sai wannan na rashin lafiya shine istihada, wanda zai iya zuwa ɗin da sunan ciwo ne, wato ko dai a lokacin da al'ada ta take zuwa, wanda kawai za ta ƙididdige kwanakinta na sabawa da ta yi, ko kuma ta kalli yanayinsa da yake zuwa, kamar bayanin da muka yi a baya, ƙarni ko duhu. Shi yana da duhu shi kamar hanta-hanta, ko kuma yana da tsananin ƙarni haka a hanci. Wannan ita ma za ta iya ganewa cewa me ya faru da ita.
To amma shi na istihada yana nan gare-gare kuma yana zuwa tsinke, da haka shi ma ana iya gane shi. To shi ma kun ga hukuncinsa daban, shi ne wanda muka yi bayani hukuncinsa yana ɗaukan hukuncin duk lokacin da mace za ta yi sallah, ta yi tsarki, ta yi alwala. Sannan kuma baya hana mata ɗaukan azumi, baya hana mata yin sallar, baya hana mata tarayya da mijinta. Waɗannan hukunce-hukuncen kun ga ba kamar wancan ba. Wannan na rashin lafiya ne, za a ci gaba da neman magani har Allah ya taimaka, saboda haka ya ɗauke ya tsaya. To amma shi wancan na haila kun ga adadin kwanaki da ake magana kada ya zarce kwana 15. To haka shi kuma na abin da ya shafi annifas, wannan dalilin haihuwa. Mace idan ta haihu, saboda haka bayan zuwan wannan ɗan a ƙarshen zuwansa, to jini yana biyowa baya, to shi ake kira annifas. Wannan shine biki ɗin. Eh, wannan sunansa biki. Shine wato malam ɗin ya ce shi ma kamar haila yake. Yana zaman haila a me? Ya ce fi man'ihi, a cikin abin da haila ke hanawa. Kun ga haila an yi bayani. Haila na hana sallah. Haila na hana azumi. Yana hana ɗaukan alƙur'ani ko shafar takardansa. Yana hana ɗawafi. Yana hana tarayya da miji. Yana hana shiga masallaci a zauna. To haka shi ma idan mace tana cikin wannan jini na biki, to duka wannan ma zai hana. Ga kenan abin da haila ya hana mace, ko yarinya ce ko babba ce, to haka shi ma a lokacin batun maganar abin nan biki, to saboda haka shi ma duka zai hana ɗin. Wa aktharuhu, mafi yawan sa 60 yawman, kwana 60 ne. Amma galiban kun ga kwana 40 ne. Shi yasa Bahaushe ma idan da wanda yake da mata ɗaya, ga to idan matarsa ɗaya sai ya kai ta wankan gida, ce sai ta yi 40 ta dawo. Idan yana da mace fiye da ɗaya, saboda haka sai ya tsayar mata da girki, ce sai ta yi 40. Saboda mai galibi zuwan wannan al'adar kun ga kwana 40 ne. To amma mafi yawa, wa aktharuhu 60 yau, mafi yawa shine kwana 60, baya wuce haka. Ma'ana kenan idan ya zarta ya wuce kwana 60, kun ga ya koma wancan yanayin jini na larura, wannan istihada kenan. Saboda haka ciwo ne. In dai har ya tsallake haka bai tsaya ba. Tare da cewa idan da yanzu za ta yi kwana, a misali kwana 25 tana cikin jinin biki, sai kuma ya ɗauke. Idan ya ɗauke za ta yi wanka, za ta ci gaba da yin ibadarta. To kuma sai bayan kwana 15 sai ya dawo. Da ya dawo aka haɗa yanzu a nan ya zama kwana nawa? Kwana 45. Ko iPhone kwana 40, ga 25 ga kwana 15, ga ya zama kwana 40. To abin da ya biyo baya malamai suka ce wannan istihada ne, ya zama jini na larura. Da haka ba za a ƙirga shi a cikin wannan jerin abin nan ɗin, a cikin jerin haila ba, wannan ba, eh, nifasi ba. Eh, ma'ana zai kuma iya zama hailata ce ta zo wannan lokacin. Da haka kamar yadda na yi bayani, idan ya zo to tantance ya za a yi, wani irin kala ne, ya ƙarnansa yake, ko kuma ta fuskar ɗaukewarsa, kun ga farar kumfa ko abin nan bushewar gaba, wanda dama su ne suke alamta cewar yanzu ta tsarkaka ko ya tafi, ta amfani da auduga ko wani mayani da za ta yi amfani da shi a gaban ta gani, ta ga babu wani alamar wani abu, to saboda haka wannan ta tabbatar da cewa ya ɗauke, ya riga ya tafi. To idan har ya kai wannan adadin, saboda in dai al'adar mace ta ɗauke, idan mai yanyankewa ce, kun ga jona za ta dinga in ya dawo, idan bai haure kwana 15 ba, don magana da ake ta kwana 15 ce, yana haure wannan to ya shiga wani kuma wani abun da yake na daban. To shine sai mala ya ce wa aktharuhu 60 yawman, mafi yawansa shine kwana 60. Fa idan qata'a damu, Idan jini ya yanke qablaha, kafin wannan lokaci, walau fi yawmi wulada, ko da a ce ran da mace ta haihu ne, ta haihu yau da safe, kawai la'asar ta yi sai ta ga jinin ya yanke ya ɗauke, ightasalat wa sallat, sai ta yi wanka ta yi sallah. Kuma an faɗi alamun da za su gwada cewar ya yanke babu, ita ma za ta gane. Amma ruwa fatsi-fatsi ko alamun ce wani wannan ta ga wani ɗan alamun jini-jini, wannan dai akwai ruwa na wanki wanda yake kun ga ya tabbata cikin hadithi cewa mata na sallallahu alaihi wasallam ta yi bayanin ba sa ƙirga wannan fatsi-fatsin daga cikin jini na al'ada. Misali wannan wato baya hana su su tsarkaka su ci gaba da sallah ko su ɗauki azumi idan shi ne zo daga ƙarshe. Suna lissafawa ne idan da farko ya zo, sun ga alamunsa da farko, to sun san an shiga yanayin kenan na al'ada. Yawwa. To amma da ƙarshe ne wannan baya hana su abin nan, domin shi ne ko da ake kira ruwan ɗauraya. Eh. To don haka za ta yi wanka in ma a ranar kenan. Kun ga waɗanda suke cewa ba za ta yi sallah ba sai ta yi kwana 40, an yi kuskure. To kuma ya yanke, amma an ce kawai 40 ake wa. To kun ga yanzu da ta zauna kwana 40 ya tafi ya ɗauke, ana bin ta sallah ta kwana 40 kenan. Ga aiki ya samu mata. Eh, da haka kawai idan ya yanke ya ɗauke, to mace ba za ta zauna ta ce to a'a ai tun da dai 40 ake yi to bari sai ta ƙirga kwana 40, ko kuma mafi yawa ɗin sai ta ƙirga kwana 60, sai ta yi wata 2 ba ta sallah. Idan lokacin azumi ne ba ta azumi, kuma za ta yi yin azumin gani, sannan kuma ba za ta samu tarayya da mai gidanta ba. To wannan duk kuskure ne. Eh, kuskure ne. Don haka ya kamata lallai a ɗauki mataki a gyara. Shi yasa kullum nasihar mu da jan hankalin mu yake karkata ga batun maganar dagewa da neman ilimi. Eh, namiji da mace dukkaninsu ba a buƙatar zauna cikin jahilci. Yanzu kun ga darasi irin wannan da ya shafi harkar wannan al'adar ta hau kan namiji, ta hau kan mace. Na faɗa mana wani zai ce a'a to shi ai namiji ne, shi ai baya cikin wannan jerin wannan abin nan. An ji waye? Matarka tana ciki, ‘ya'yanka mata suna ciki, to ya za a yi idan baka sani ba? Saboda haka kawai alkafara za a zo a ce, ko musamman abin da ya shafi wannan barin salloli, lokaci ya shigo da ya kamata wannan sallar ta yi ta, to sai ga ina sai a samu matsala, ba ta yi sallah ba. Idan kuwa haka ta dinga faruwa, to ai kun gani an biyo ta sallah, an bi ta bashi, aka bi ta bashi, to kuma ya za ta yi da wannan bashin? A lahira dai ba a sallah, a kabari ba a sallah, barzakhu ba sallah, a darul qarar babu sallah, can gidan dindindin an tafi can wajen karɓar sakamako ne. Abinda mutum ya shuka na duniya saboda haka shine zai je sai ya karɓa a can. To kun ga ya mutum zai yi kenan. To kai kana mijinta saboda haka baka sani ba, ballantana ka ɗora ta akan abin da yake na daidai. Sai ta ce ba za ta yi sallah ba bayan kuma alhali gashi ya riga ya yanke ya ɗauke. To kun ga yaya kenan. Eh, to dole idan har ya yanke ba da dukhuli waqti salat, bayan shigar lokacin sallah, bi miqdari ma yumkinu an tatawadda wa tusalli qabla nuzul dami, in dai har ya zamana cewar lokacin sallah ya shiga gwargwadon yanda za ta yi alwala ta yi sallah kafin zuwan wannan jinin, to wajaba alaiha qada'u tilka sala, ya wajaba sai ta rama wannan sallar. Yanzu lokacin da ya zo din, ashe lokacin sallah ya riga shiga, amma sai ta yi sakaci ba ta tashi yanzu ta yi sallah ba, kuma gwargwadon abin da ya shiga nan ya isa ta yi alwala ta yi sallah, to an bi ta bashi. Yanzu idan ya ɗauke sai ta rama wannan sallar, misali a ce ta azahar ce, sai ta yi ramuwa, an bi ta. Amma kun ga da yawa mata abin da kawai suke yankewa su ce a to ai ni ya ga na ga ya riga ya zo, saboda haka shikenan wannan sallar ta tafi kawai, ta bi yanda abin nan iska, da haka ba za ta daɗe ta ba, za ta gyara ba, kuma za ta yi sallah ba. To kun ga matsala ta afku kenan, kuma an sami Larura babbar magana. Eh, sallah ita ce farkon abin da za a bawa hisabi a kanta ranar alƙiyama. Idan ta inganta ta yi kyau, saboda haka faqad aflaha wa anja, mutum ya rabauta ya tsira. Amma wa in fasada, da ya ce in ta ɓaci, faqad khaba wa khasira, mutum ya taɓe kuma ya hasara. Allah ya kiyaye. Eh, saboda haka sai a yi takatsantsan a kula da wannan. To yanzu sallar da aka biyo ta, to sai ta ramu wannan sallar bayan ta riga ta samu tsarki daga ɗaukewar wannan biki nata ko kuma ainihin wato na al'ada. Amma wadda ta yi sai jininsa ya zo mata ba da dukhuli waqtin zuhri, ya zo a lokacin sallar azhar aƙalla da kwata, bai rubu sa'atin masalan, misali sai ya zama na cewa da kwata, wajabat alaiha qada'u zalika zuhur, to sai ta rama wannan azhar da sai ta rama bayan lokacin da idan ya zamana kun ga ta riga ta samu tsarki, to don haka ramuwa ta kama ta. Ma'ana dai in har lokacin sallah ya riga ya shiga, inda wata yanzu ta ji kawai ma an kira sallar, kafin ta tashi ta yi sallah sai ta ga zuwan wannan yanayin al'adar, kawai sai ta ce to ai ita yanzu ba za ta yi a ana banki wannan, amma fa riga an kira sallah. Kuma yanzu ba magana a kira sallah aka yi bace aka yi idan lokaci ya shiga. In lokaci ya riga ya shiga, saboda haka kawai sallah ta kama ki, kawai yanzu ana banki sallah. Da haka bayan kin riga kin tsarkaka, to yanzu kun ga biya ya riga ya kama ta. Ƙwarai kuwa. To haka idan mace ta tsarkaka daga hailata ko kuma irin wannan jini na biki qabla khuruj waqti salat, kafin fitar lokacin sallah, walau bi qadri takbiratul ihram, mala ya ce koda da gwargwadon kabbar harama ne, wajaba alaiha qada'u, wato ya wajaba akan ta tarama. Eh, amma wadda kuma ta tsarkaka qabla adhan al-isha, kafin a kira sallah ta isha'i, wajaba alaiha qada'u salatul maghrib, da haka sai ta rama magariba. Yan sallar isha'i wannan kai ta tsarkaka kafin a kira sallar isha, yanzu ba za ta danna sallar ta da ita ta isha'i ba, a'a sai ta rama wannan ta magariba tana nan a kanta, don haka za ta yi. Idan kuma mace ya zama na cewa ta tsarkaka daga haila ko jinin biki qabla khuruj waqti salatul asr, tun gabanin fitar sallar la'asar, to za ta rama al'asr wa zuhur, sai ta rama azhar ta kuma rama la'asar. Wannan guda biyan su za ta. Hakanan idan ta tsarkaka qabla al-fajr, gabanin hudowa al-fajr, to taqdil maghrib wal isha, sai ta rama magriba da isha. Wannan fa su ne sallolin gaba ɗayan su, kuma a haka abin yake. To wannan shine walau fi yawmi wiladatin, ko da a ranar haihuwarta ne, ightasalat wa sallat, sai ta yi wanka kuma ta yi sallah. Fa idza awada haddamu, idan ya zama sai jinin yayi kome, yanzu ta yi wanka ta ci gaba da sallah, sai kuma gashi ya dawo. Fa in kana bainahuma 15 yawman fa akthar, idan ya zamana a tsakaninsa an samu kwana 15 ko kuma fiye da kwana 15, kana Thani haidan, to wannan nabiyin haila ne. Kamar yadda mun yi bayani a baya, zai iya zama haila kuma yana iya zama jini ne na istihada, amma wannan idan an tantance ya bayyana daga waɗancan siffofi da muka yi bayani. Amma kamar yadda hukuncin da Malam ya kawo farko, in dai har yankewa ya yi ya ɗauke, to kuma yanzu ta yi wanka ta ci gaba da sallah, sai kuma gashi ya sake yin kome, ya zama na cewar an samu gwargwadon kwana 15 ko fiye da haka a tsakani, to kana Thani haidan, wannan nabiyan Malam ya ce sunansa haila. Eh, jini ne na al'ada wanda ta saba yi a dukkanin wata, shine ya zo mata, tunda wata yana da mata da wuri, wata kuma ba ta yi har ma sai ta yaye, tunda ai jinin ya idan mace ta ɗauki ciki, saboda haka yana rabuwa har gida gida uku. Kun ga yana zama wa yaron abinci da zai dinga samu yana amfana da shi, tunda in ba haka ba abin da mace take ci Shi ma shi zai ci. Daga nan kuma yana iya galabaita ita uwar. To amma sai Allah ya ikonsa ta wancan fuska. Kashi na biyu shine sai ya je sai ya zama nono. Sai ya zama na cewar yaro shine abin da za a shayar da shi. Za ga mace da wahala tana shayarwa kuma tana jinin al'ada. Saboda haka har sai ta yaye, domin me? Saboda wannan abincin da yake samu. Yan kaɗan ne a cikin mata wanda za ka samu cewa ba su yaye ba kuma jinin ya musu kome. Na uku shine yadda kuma zai iya zamantowa jinin al'ada ɗin, saboda haka ya ci gaba da zuwa. To mala ya ce kana thani haidan, wannan na biyu haila ce. Wa illa, in ku ba haka ba, dumma ila al-awwal, to sai lissafin a tara shi da na farko. Ma'ana sai ya zamana bai kai adadin kwana 15 ba sai ya dawo. Yanzu lissafin sai ya hau kan wancan. Ta yi kwana 25 yana zuwa. Yanzu sai ya tsaya, sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Bayan kwana 5, yanzu kwana 20, sai ya sake dawowa. To lissafi za ta ɗora kawai. Yan tara shi za ta yi a cikin wancan lissafi. Kun ga za a yi ci gaba da tafiya ne a haka? In ya yi yawa, to a lissafin nan a tsakanin yadda za ta samu tsarkaka gaba ɗaya, to kar ya wuce kwana 60. Amma a galibi kwana 40. Wallahu alam. Shi ne ya ce wa illa, in ba haka ba, dhumma ila al-awwal. Sai a tara shi akan na farko. Wa kana min tamamin nifasi, wannan ya zama na cewar cikamakin wannan annifas ne. Wato wancan lissafi na jinin biki akan haka yake. To wannan shine hukunci. Kuma a haka za a bashi, a haka zai tafi. Baka da wani abu da kuma zaka tsara ko kuma abin da zaki tsara na daban. Wannan ita ce shari'ar, kuma a haka shari'ar ta tsara, kuma haka shari'a take so mu aikata, kuma haka take so mu tsaya. Don haka mata lallai a yi taka tsantsan, a yi taka tsantsan wajen lura da sani. Shi yasa wannan hana yara tafiya makaranta ta islamiyya a yanzu da wasu suke ɗauka suke yi, wallahi cutar kan koki. Ana ta matsawa akan boko, yaro ya san turanci, yaro ya iya boko, yaro ya iya waye, ya san abin nan, harkar wannan science ko? Eh, science nan dai aka fi makalewa. Eh, tafi shine chemistry, shine physics, shine ke wannan biology da sauransu. To amma ga waɗannan hukunce-hukunce na shari'a da ya kamata yaro, an hana shi makarantar allo, an hana shi makarantar islamiyya, waɗannan littattafai na fiqh duk bai san su ba, bai san ibada ba, bai san mu'amala ba, bai san komai ba. A haka yake rayuwa. Dole ya daina mutane. Dole nan gaba ya zama to bauɗaɗɗe. Uwa ta yi mar magana ya ƙiji, uba masa magana ya ƙiji. Daga nan duk kun ga rashin ilimi da jahilci da rashin kuma kula da tarbiyyar nan shi zai ta kawo yara su zama to fanɗararru. In sun raina mutane a waje, saboda haka shikenan abin ya taho ya taho, yana iya zuwa kan har kan iyaye, sai zo kan iyaye kuma ya zama to illa da haɗari. Allah ya sauwaƙe har a zo a dinga samun irin mugun labarin kun ga da aka zo yanzu na kwanan nan, wani yaron da ake ce masa Iro dan nan Rima ke ba da ya zo ya kashe uwarsa, ce mahaifiya, kuma saurayi kana da shekara har 22. To kun ga fitinanne ne, ya fanɗare wani zai aikata irin wannan. Muna fatan Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da 'ya'yanmu, ya kare mu irin wannan mummunar kaddara mara amfani. Allah ya kare matasanmu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. To nan za mu kwana insha Allah ta'ala, sai Allah ya kai mu mako kuma na gaba insha Allah sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa daidai da shi ne daga Allah, Allah ya ba mu lada. Da kuskure kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana afuwa, Allah ya mana rangwame. Amin amin.